Yanzu sun dawo kan Baffa Hotoro. Kwarai. Wallahi ba za ku iya komi ba. Tabbas ana samun kalmomi masu zafi daga ɗan uwa Malam Baffa Hotoro. Kuma wallahi so da yawa mukan faɗakar da shi. Malam, wannan magana ta yi nauyi. Malam, wannan magana bata dace ba. Kuma yana ƙoƙari yana gyarawa. Kwarai. Dan haka aka ga mu baka jin wani jafa'i a baki mu. Kwarai. A ce yau na zagi wani ko na jihe wani da wata kalma mai nauyi, da wahala. Da wahala. Dan ɗan adam nake, zan iya kuskura. Amma irin da ake samu daga Malam Baffa Hotoro, da wahala a samu irin wannan a wajena. Amma abin da Baffa yake kan shi daidai ne, shi yasa muke ƙarfafa shi akan cewa abin da yake daidai ne, ya yi masa raddi. Kamar yadda Annabi ya umarci Hassan cewa ya makafirai hujumi. To Baffa Hotoro, a ci gaba da hujumi da raddi akan ilimi, akan basira, akan haƙuri, akan zaɓin kalmomi masu daɗi. Ƙwarai, ka bugi mutum bai san buge shi ba, ka soke shi bai san an soke shi ba, ka dake shi bai san an dake shi ba. Wannan daidai ne, a ci gaba, amma dai a guje ma kalmomi masu jarrahawa, wato kalmomi na zagi, wanda mutum zai ce an zage shi, a kauce ma wannan. Allah ya kare wannan da'awa, ya kare ma'abuta wannan da'awa, ya kare sunna, ya kare ma'abuta sunna. Allah madaukakin ya haɗa kan sunna da ma'abuta sunna. Wallahi babu nufin raba kai tsakanin ahli sunna game da wannan. In ko kace akwai raba kai, to kace magabata tun daga sahabbai, tabi'ai, tabi'i tabi'in, malaman jarh wa ta'dil da malaman aqida da suka taraddi ga yan bid'a, kace su ma raba kai suka yi. Shi ko raba kai in akan gaskiya ne, ai ba raba kai ba ne, hada kai ne. Allah ta'ala alam, wa sallallahu sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.